Hajiya Atika wata hamshaƙiyar mace ce da ta yi ƙaurin suna a harkar maɗigo. Ko alama ba ta jin kunyar ta nuna ƙaunarta akan duk wata mace. A lokacin da ta ƙyalla idanu ta hango Sali, sai sha'awarta gaba ɗaya ta koma kanta. Tana harka da manyan mata da kuma ƙanana. Mace ce mai kuɗi da kuma ƙarfin izza. Tana da aure, sai dai mijin ba mazauni ba ne. Ta mayar da TikTok tamkar ɗakin barcinta. Don haka yau masifun da tashin hankalin da suka sauka a TikTok a kanta ne da wata yarinyar da ta ɗauko ta ajiye ta, sai yadda ta ga dama take yi da ita. Sai dai wata rana da ta shirya ta kai wa ƙawarta Zina ziyara, sai kawai ta yi mummunan gani. Wannan yarinyar da take ajiye da ita a gidanta, ƙawarta Hajiya Zina ta ci amanarta. Haihuwar uwarsu da ubansu ta kama su. Sanadin tashin hankalin da ya jawo tonon asiri a TikTok kenan. Babu kunya Hajiya Atika suke zage-zage, har ta kai ga suna tura wa junansu saƙonnin cin mutunci akan yadda suka gama sanin junansu. Sai dai cikin ɓacin rai Hajiya Atika ta yi posting a TikTok tana irin voice ɗin da Hajiya Zee ta aika mata. Da kika cewa na ɗauke miki yarinya, yarinyar dai ita ta ganni ta ji tana so na. Kuma na yi amfani da yarinyar ta ji daɗi ta maƙale min. Kin san ni, kin san ajina, na fi ƙarfin maƙalewa wata, sai dai a biyo ni. Ke kanki sau nawa ina yin amfani da ke, me yasa baki rabu da ni ba? Saboda kin san kafin ki iya samun wacce ta yi maki abin da nake maki da aiki. A yadda aka ji muryar Hajiya Zina, lamarin ya yi wani irin tayar da ƙura. Hajiya Zina ta yi maza ta ƙwaƙulo chat ɗinta da Hajiya Atika, wanda take cewa, "Zina, kina da daɗi, kin iya harkar nan, ban taɓa samun mai daɗin ki ba sai yanzu." Ita ma ta yi posting, nan da nan rigimar ta sake kacamewa. Ita dai yarinyar mai suna Zakiya ta shiga tashin hankali, musamman da Hajiya Atika ta yi mata watsi da kaya a waje. Tun ana sa ran masifar za ta yi sanyi, har aka fara tunanin waɗannan za su iya yi wa junansu lahani. Zakiya ta fito ta yi bidiyon da ya sake rura wutar rikici a bisa tursasawan Hajiya Zina. Tun su Sali suna kallo suna dariya, har ta kai ga Sali ta biyo Hajiya Atika tana roƙar ta su daina, ba girman su ba ne. Wannan dalili ya jawo ƙulluwa a tsakanin Sali da Hajiya Atika, dama kuma abin da take nema kenan. Yau Asabar ya yi daidai da ranar da Sali ta yi wa Hajiya alƙawarin kawo mata ziyara. Bayan ta yi fakin ta fito tana takunta kamar ba za ta taka ƙasa ba. Fitinannen ƙamshinta ya fara kai wa mutanen falon ziyara. ‘Yan mata ne waɗanda ba su wuce shekaru 16, 17 ba. Kowacce ta yi shaye-shayenta ta bugu. Dukkansu shigar da ke jikinsu bai da maraba da tsirara. Suka yi ta taɓa juna suna yin abubuwan da da ka gani babu tambaya, ba su cikin hayyacinsu. Hajiya Atika ta fito cikin fara'a ta rungume Sali. Wani saƙo take aika wa Sali wanda hakan ya sa ta ji tsigan jikinta ya tashi. Ta yi saurin kaucewa ta zauna. Ita kanta Hajiya Atikan duk girman jikinta bai hana ta saka wani ɗan guntun riga ba. Sali dai sai kallon 'yan matan take cike da tausayi. Tana mamakin yanzu iyayensu ba su san suna irin wannan shaye-shayen ba. Ko dai irinsu ne waɗanda suka zo karatu daga wani gari. "Tashi mu shiga ciki kin ji?" Ta tashi tana takunta. Hatta 'yan matan nan sai da suka bi ta da kallo. Cikin haɗaɗɗen bedroom ɗinta suka shiga, wanda a tsaya faɗin kyawunsa da haɗuwarsa ɓata lokaci ne. Suna zama a kan gado, Hajiya Atika ta buɗe kwalban codeine ta shanye tas, sannan ta gabatar mata da kayan motsa baki. Duk iskancin Sali, yau ta zo gidan iyayenta, don haka ta dinga kallon ta ido cikin ido. Ta matso kusa da ita ta buɗe wata kwalban ta riƙe ta. "Sha wannan, dear." Idanunta suka raina fata ta girgiza kai. "Bana shan irin abubuwan nan, shisha kaɗai nake sha." Hajiya Atika ta sake matsowa suna shaƙar ƙamshin juna. Ta ce, "Wannan zai mantar da ke dukkan wani ɓacin rai da tunani." A hankali ta dinga tunawa da yadda suka rabu da Abdul cikin ɓacin rai. Ga kuma yadda Hajiya Atika ta matse ta sosai, tana buƙatar su yi nesa da juna. Don haka ta buɗe bakinta ta dinga ɗura mata codeine. Bata ƙyale ta ba har sai da ta shanye kwalban, sannan ta janyo ta ta haɗa bakinsu. Ba tare da Sali ta shirya wa hakan ba. Jikin Sali ya riga ya yi laƙwas, dole ta biye mata har aikin gama ya gama. A rayuwar Sali bata taɓa tunanin akwai ranar da za ta zo aikata abubuwan da ta aikata a yau ba.
Domin kuwa wannan shine ya zama mafarin da Sally ta zama cikakkiyar 'yar maɗigo, sannan ta zama asalin 'yar shaye-shaye. Rabonta da kwana tana tunani har ta mance. Duk abubuwan nan tana yin su ne a ɓoye saboda tsoron Abdul. Duk abin da take yi Zee tana sane. Wata ran idan abin ya ciyo ta babu mace kusa da ita, sai ta fara neman taɓa Zee. Mugun kallo da Zee take yi mata yasa take haƙura. A hankali kuma sai 'yan TikTok suka fara cewa Zee da Salu suna neman junansu. Abin ma dariya ya koma baiwa Zee. Su mutane babu ruwansu, suna zaune a gida suke ɗaukar wa kansu zunubi. A ranar Zee ta kasa haƙuri saboda ganin yadda Sally take shigo da yara ƙanana tana iskanci da su. Wai ke Sally, me yake damun ki ne? Me kike ji a jikin mace don girman Allah? Ke ko tsoro ba kya ji? Kin mayar da gidan nan tamkar gidan 'yan maɗigo da mashaya. Duk ranar da Abdul ya kama ki da wannan halin, ina tabbatar maki kin rasa shi kenan har abada. Tunda ke baki da lissafi, kin bari Hajiya Ati ta ƙarasa zauta ki. Waye bai san illar matar nan ba? Kwanan nan fa suka gama tona wa junansu asiri akan ayyukan da suke yi. Duniya ta gama tsine musu. Shine dan baki da hankali kike so a ganku tare ko? Yanzu saboda wannan shirmen da kuke yi, kin janyo ko posting idan na yi ake ce mini 'yar maɗigo. Ina maɗigo da ke? Sali da ta riga ta sha kayan maye ta dinga kallonta. A lokacin suka ji sallamar Abdul, nan da nan idanun Sali ya buɗe. Ta ruga da gudu ban ɗaki ta cire kaya, ta dinga sheƙawa kanta ruwan sanyi. Ita kuwa Zee tana buɗe ƙofar Abdul ya janyo ta jikinsa. Kwana biyun nan tana yawan faɗo masa a rai, sai da suka sumbaci juna sannan ya raɗa mata a kunne, "I miss you." Ta kwantar da kanta a ƙirjinsa tana jin wani sabon sonsa yana ratsa ta. Ni ma haka, baby. Jin motsi ya sa suka saki juna. Sale ce daga ita sai towel. Bakinta ɗauke da cingam ɗinta mai daɗin ƙamshi, tana zuwa ta ƙanƙame shi. Shi ma ya dinga shafa bayanta yana ƙoƙarin ganin sun haɗa idanu da Zee. Hakan ya faskara, dole ya sauke ajiyan zuciya suka shige ciki da Sali. Shi ko alama bai gane komai ba, bai taɓa sanin yadda ake shaye-shaye ba, bare har ya zarge ta. Da ya ga kwalban syrup ma bai kawo komai a ransa ba, yana tunanin maganin mura ne. Yadda ta haukace masa da kissing ya sa ya riƙe ta yana ƙoƙarin ganin sun haɗa idanu. Me ya sami idanunki ne? Na kamar kin yi kuka. Zee ta shigo ɗakin suka haɗa idanu da Abdul, ta zabga masa harara. Dole ya kauce wa irin zaman da suka yi. Shi gaba ɗaya ma ya fara gundura da irin rayuwar da yake fuskanta a wurinsu. Na zo in gaya muku ne gobe ɗaurin aurena. Daga Zee har Sali suka yi wani irin zabura, wanda da a ce Sali a hayyacin da take sai ta tambayi Zee dalilin irin wannan razanar. Aure ka ce fa, Abdul? Ya miƙe tsaye yana duban su. Bai taɓa tunanin yana da irin jarumtar nan ba sai yanzu. Eh, aure zan yi, aurena da Amina gobe ne insha Allah. Gaba ɗaya sai suka zube ƙasa suna kuka. Sali ta miƙe ta ci kwalarsa. Munafiki, wallahi baka isa ka yaudare ni ba. Abdul baya ɗaukar raini, don haka ya wanke ta da mari tare da fincike ta daga jikinsa. Ke, ko an gaya miki ni irin sakarkarun mazajen nan ne? Idan kika sake kuskuren taɓa mini kwalar riga, zan miki hukuncin da sai kin tsane ni wallahi. A lokacin da na hana ki ayyukan da kike yi a TikTok, kin daina ne? Ki gaya mini wanne kika bari daga cikin dokokin da na shimfiɗa maki? Ko an gaya miki ni ma shashasha ne? Ta ɗago tana wani irin kuka ta ce, baka burge ni ba, tunda zaka iya auren ragowar wani. Gwara ni zargi kake yi, baka taɓa kama ni ba. Kuma kaf social media babu mai tsiraici na. Ya tabbata zaka auri karuwar ragowar. Tas ta tas ta ji a fuskarta hagu da dama. Amina ba karuwa bace, kuma duk ranar da na kama wanda yake da hannu a matsalar da ta sami ƙannena, wallahi ko wane ne shi sai na yaga shi, ko waye shi sai na ɗauki mummunan matakin da sai duniya ta girgiza. Kuma furucinki ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin aurenta. Daga yau kada ki sake tunawa da kin san ni ko kin san mai kama da ni. Zan nuna miki ni ɗin ɗan halak ne. Ya juya a fusace ya fice. Sali ta takure tana kuka mai ban tausayi. Jikinta babu ta inda baya kirma. Furucin Abdul na ƙarshe ya yi masifar kaɗa hantar cikinta. Zee kuwa suman zaune ta yi, ga ta dai idanunta biyu, amma ƙwaƙwalwarta ta gaza yin aiki. Da sauri Sali ta rarrafa ta kwashi kwalaben syrup ɗin da Hajiya Atika ta aiko mata, ta buɗe ta dinga sha.
Sai da ta sha kwalba biyar sannan ta ji kanta ya juye gaba ɗaya. A nan ta zube tana kwasar bacci. Zee ta matso kusa da kwalaben, jikinta yana kyarma, ta buɗe ta fara sha. Kasancewar shine karo na farko, kwalba biyu kawai ta sha ta ɓingire a wurin. Abdul ya koma gida yana kallon yadda ake shirye-shirye. Hankalinsa idan ya yi dubu ya sake tashi. Dole ya fice ƙofar gida saboda isowar wani abokinsa da suka taɓa haɗuwa a filin jirgi. Bayan sun gaisa ne suke tattaunawa, a lokacin Suhaima ta fito. Salim ya dube ta sosai yadda ta yi ƙunshi kuma take rurrufe idanu. Ya ce, "Ita ce amaryar taka? Gaskiya ka iya zaɓe." Abdul ya haɗiye wani abu da ƙyar ya yi murmushi kawai. Baya son ya ce masa ba ita ba ce, ƙanwarsa ce, ya zo ya ce yana son ta. Don haka ya zaɓi yin shiru. Can sai ga Amina tana ganin shi ta yi firgigit kamar ba za ta ƙaraso ba. Fuskarsa a ɗaure yake dubanta. Duk ta rame ta lalace. Tausayinta ya tsarga masa, amma sai ya dake ya ce, "Ke, ina za ki je?" Yadda ya yi magana ya sa ragowar tsoron ya fito fili. A guje ta koma cikin gida tana kyarma. Washe gari da misalin ƙarfe 2:30 aka ɗaura auren su Abubakar da Abdul. Abdul ya dinga kallon yadda Abubakar yake ta walwalarsa. A lokacin ne kuma TikTok ta cika da hotunan amare. Ana cewa waɗanda suka yi bidiyo ɗin tsiraicinsu da maza sun yi wa kansu faɗa sun yi aure. Gwara ma Abubakar an samu gano hotonsa, shi kuma Abdul ko wurin ɗaurin auren bai tsaya ba. Sale ta fara farkawa wajen ƙarfe 3 na rana, sannan Zee. Duk suka zabura suna zara idanu. Hajiya Atika ce zaune a gefensu tana kallon ikon Allah. "Wai me yake faruwa ne?" Sale ta fashe da kuka ta kwanta a jikinta tana cewa, "Abdul ya ci amanata, Abdul ya yi aurensa ya rabu da ni." Ta sake rushewa da kuka. Hajiya Atika ta dinga shafa kanta alamun lallashi. Zee ta yi tagumi tana jin zuciyarta tana tafarfasa kamar za ta fito. Da sauri ta afka ban ɗaki ta yi wanka. Duk tana jin jikinta babu ƙwari. Ta ji daɗin yadda ƙwaƙwalwarta ta huta da tunani. Da sauri ta fice daga gidan gaba ɗaya. Hajiya Atika ta ce, "Ke dai kina da yarda Sali, wai baki lura Zee tana son Abdul ɗinki ba ne? Ko baki kula ba?" Sali ta dakata da kukan da take yi, ta ɗaga kanta tana kallon ta kamar mai tunani, sai kuma ta girgiza kai. "Hajiya, kada ki fahimci Zee baibai. Zee ba ta bin maza. Duk namijin da kika ga ta bi, to yankansa za ta yi. Abdul da Zee ba sa wani shiri gaskiya." Hajiya Atika ta yi dariya irin nasu na 'yan duniya, sannan ta ce, "A dai juri zuwa rafi." Daga nan ta dinga lallaɓa Sali har ta samu abin da take son samu a jikinta. Sannan ta rabu da ita, duk da bata yi mata yadda take son ba, amma ko a haka ta kwantar mata da sha'awarta. Allah ka shirye mu, ka kare mana zuri'armu. Amin. Amare sun tare a gidajensu a yayin da Abdul ya nufi inda Zee ta kirawo shi domin su haɗu. Tana zuwa ta dinga yi masa kukan da sai da ya karyar masa da zuciya, ta kuma hana shi zuwa gidan amarya. Yana kallon kiran Sali amma ya ƙi ɗauka. Sai da wata lamba ta yi masa text akan ya yi maza ya zo gidan Sali. Ga ta can za ta kashe kanta. Da sauri ya tashi daga jikin Zee yana cewa, "Ko dai Sali ta fara shaye-shaye ne? Bari in je gidan, wai rataye kanta za ta yi." Duk da Zee ta ji haushin tashinsa, sai da gabanta ya faɗi. Don ta san za ta iya aikata abin da ya fi haka ma, in dai akan Abdul ne. Abin mamaki da al'ajabi, babu wanda ya san inda maganar ta fito, sai ji aka yi social media ta ɗauka akan saurayin Sali ya rabu da ita, ta je za ta kashe kanta. Aka yi ta zaginta ana tsine mata, wasu ma cewa suka yi Allah ya sa ta mutu don kowa ya huta. A kwance ya same ta tana kuka da iya ƙarfinta, ya janye ta daga jikin Hajiya Atika ya dawo da ita jikinsa. Idanunta sun yi ja saboda tashin hankali. Ya fara shafa bayanta yana jin damuwa a zuciyarsa. "Sorry Sally, stop crying, I'm here." Hajiya Atika ta ɗago ta zabga wa Zee harara saboda zuciyarta ta gaya mata tare suke. Kasancewar kusan tare suka yi fakin ɗin motocinsu. Abdul ya tada Sali suka shige ciki. Tun suna jin kukanta har suka ji tsit. Sai numfarfashinsu da ke sukan su a falon. Hajiya Atika da ta ji kishin Sali ya kama ta, sai ta ji kamar ta shiga ta rufe su da duka. Zee kuwa ta kasa ɓoye kishinta har sai da Hajiya Atika ta gane. Rufe idanunta ta yi tana jin kowane sauti yana yamutsa mata zuciya.
Da ƙyar ta shige ɗayan ɗakin ta kwanta. Hajiya Atika ta biyo ta tana shafa bayanta, domin ita ma hankalinta ya tashi. Zee ta kauce kawai ba tare da ta ce mata komai ba. Tun Amina tana ɗari-ɗari har ta saki jikinta, ta cire lulluɓinta, ta je ta yi alwala, ta yi sallah. Tana son Abdul, sai dai ta san ya yi mata nisa. Ciwon abin da ya faru da ita ya saka mata hawan jini, wanda kullum cikin jinyar zuciyarta take. A taƙaice, a ranar Abdul bai kwana a gida ba, yana can tare da Sali suna sheƙe ayarsu. Zee dai ƙarshe sai da ta sake shan syrup sannan ta samu nutsuwa, ita kuma Hajiya Atika ta samu kanta da sarrafa ta yadda take so. Taushin jikin Zee ya rikita ta, ko da can ta san Zee ba sa'ar ƙananan yara ba ce, ta haɗu ko ta ina. Amina ta sha kuka kamar zuciyarta za ta fita, ita kuwa Samira ta samu dukkan natsuwa. Abubakar ya yi mata nasiha mai ratsa zuciya, ya kuma gaya mata babu wani abu da zai sa a ji kansu. Da sassafe Abdul ya shigo, kai tsaye ya wuce ɗakinsa. A lokacin Umma ta shigo gidan, kasancewar zuciyarta tana gaya mata akwai matsala a gidan Abdul. Amina tana ganin ta ta gigice, ta durƙusa tana gaida ta. "Amina, ina Abdul?" Ta fara rawar baki. Yana." Umma ta zabga mata harara. "Yana ina na ce?" "Yana ɗakinsa." Ta bata amsa cikin rawar baki. "Okay, kirawo shi." Ta miƙe tana salati domin bata san ma ya dawo ba. Zuciyarta ce kawai ta gaya mata yana cikin ɗakin da take tunkara. Don haka ta murɗa ta shiga. Wanka ta samu ya fito yana goge kai. Ta durƙusa ta gaida shi. Dama Umma ce ta zo. Abdul ya zaro idanunsa cike da tashin hankali. "Ba dai kin gaya mata wani abu ba ko?" Ta ɗaga kai, hawaye yana neman zubowa. Bai ce mata komai ba, ya fara saka kayansa. Ya shirya a gurguje sannan ya fito hannunsa riƙe da na Amina. Sai da ya tabbatar da ta gansu sannan ya sakar mata hannu. Umma ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Ashe da gaske kana gidan?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Umma, idan bana gidan ina zan je?" Ta yi banza da shi. Ta yi musu nasiha mai ratsa jiki. Ta kuma sake tunatar da shi girman amana. Tana ficewa aka shigo musu da kayan karyawa. Ita ta zuba masa, ya ci sosai, sannan ya miƙe ya ce mata sai ya dawo. Amina ta yi tagumi tana zaune, Umma Mairo ta aiko mata da mai aiki, ta ji daɗi, ko babu komai za ta rage mata zaman kaɗaici. Yau ma kamar kullum an shirya wa su Sale gagarumin taro, wanda shi kansa katin mai tsada aka yi, sai kuma wanda ya isa sannan ake gayyatarsa. Don haka da ita da Zee suka shiga kasuwa domin zaɓo irin kayan da ya kamata su saka. Sai dai dukkansu zuciyoyinsu babu daɗi. Sale ta ci alwashin sai ta hana Amina zaman jin daɗi a gidan mijinta, sai ta zame mata masifa a cikin rayuwarta. Ƙarfe 10 daidai na dare motocinsu suka faka a farfajiyar wurin taron, wanda ya haɗa har da manyan 'yan fim. Duk yadda Sale da Zee suke, ba su cika tafiya a mota ɗaya ba, kowacce ta fi son ta tuƙa kanta da kanta ta je wurin taro. Wani irin siket Sale ta saka mai kama da jikin buzu-buzu, ta saka riga mai hannu ɗaya, gyaran kan ma an canza mata zuwa ɗan madaidaici. Ta maka ƙaton gilashinta, ta yi make-up, ta yi kyau har ta gaji, ko brazier ba ta saka ba. Haka ita ma Zee take sanye da ɗamammun kayanta masu walwali da ɗaukar idanu. Sai dai fa da shigowarsu idanun sauran matan ya raina fata. Sun ga zunzurutun kuɗi da gwalagwalai, sun ga abin da ake kira asalin kyau da gayu, ga shape ɗin jikinsu ya fito sosai. Wuri na musamman aka ajiye su, kowacce tana ji da kanta. A yadda suka zauna, babu wanda zai kalle su ya rantse sun taɓa sanin juna. Kowacce tana shan ƙamshi. Muna gayyatar Zee da Shamu da kuma Sali su fito nan dandamalin domin a bambance aya da tsakuwa. Zee da Shamo sun fito, amma Sali kamar ba za ta fito ba. Wuri ya sake rikicewa da ihu. A hankali ta fito tana tafiya, tana zuwa ta amshi abin magana ta ce, "Shamo, idan na kayar da kai, nawa za ka ajiye wa MC kyauta halak malak?" Wurin ya sake ɗaukar ihu, baka jin komai sai sunan Sali. Shamo ya shafi gashin kansa sannan ya ce, "Zan ajiye masa 500,000." Sali ta yi murmushi ta ce, "Ya yi kaɗan, zan ƙara maka miliyan 2, ka haɗa ka bashi, rabonsa ne." Wuri ya sake rikicewa da ihu, Shamo ya ce, "Za ki ce rabonsa ne bayan ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare." Zee ta karɓi abin magana ta ce, "Na ƙara wa MC miliyan 2.5."
Zai tashi da miliyan 5 kenan, muddin muka buge Shamo. Wani irin sauti aka saki saboda yadda wuri ya karaɗe ko ina da ihu ana kiran Zee. Shamo gwani ne a rawa ƙwarai, sai dai duk da hakan ya ga abin mamaki a gun 'yan matan masu kama da hawainiya. Idan ya canza salo sai su ɗauki sabon salo. Tuni wuri ya rikice, hatta 'yan matan da suke jin haushinsu sai da suka burge su a wannan karon. Wani irin rawa suke yi suna kaiwa har ƙasa, yadda suke juyi tamkar babu ƙashi a jikinsu. Da haka suka watsar da Shamo har mutane suka daina kallonsa, suka koma kallon su Sali da Zee, wanda tuni aka kunna live. Don haka Abdul yana kallon zaratan 'yan matan masu ji da jini a jikinsu, masu kyawu kuma waɗanda zuciyoyinsu suke son abu ɗaya. Ko kaɗan ba su burge shi ba, sai ma ɓacin rai da ke a zalzalarsa. Ya rasa yadda zai yi ya iya natsar da su, ko da kuwa wurin sanya sutura ne. Ya sani idan dai ba iyayensa mutuwa suka yi ba, ba za su taɓa barin ya auri 'yan matan nan ba. Ya rintsa idanu ya fito kawai ya nufi gida, bai duba Aminar ba, ya shige ciki ya sakarwa kansa ruwa. Yana jin damuwarsa tana ninkuwa. Bayan ya fito ne sanye da jallabiya ya yi sallah, sannan ya haye gado ya kashe wuta. Yana so ya je ya sauke nauyin da Allah ya ɗaura masa akan Amina. Sai dai hoton bidiyon ta ya ƙi fita daga idanunsa. Da ya yi yunƙurin zuwa gare ta sai ya ji zuciyarsa tana tafasa, duk da tana bashi tausayi sosai. Washe gari baya fita ko ina, kasancewar ranar Lahadi ne. Gidansu kawai ya je ya gaida iyayensa, sannan ya dawo gida. A falo ya samu Amina tana kallo, ta yi masa sannu da zuwa, ya amsa kawai tare da shigewa ciki. Ta bi bayansa ta durƙusa, ko kana buƙatar wani abu? Ya yamutsa fuska, baya son ya huce fushinsa a kanta, don haka ya girgiza kai ba tare da ya iya furta komai ba. A lokacin dukkansu suka jiyo siririyar muryar Suhaima tana cewa, "Assalamu alaikum, Anty Amina amarya." Ya ɗan lumshe idanu yana son muryar yarinyar. Da sauri ta fito suka rungume juna. Amina tana so ta yi kuka, tana ƙoƙarin shanyewa. Suhaima ta ɗago ta tana kallon ta. Gaba ɗaya ta fara fita hayyacinta, dama kuma bata mayar da jikinta ba tun lokacin da abin ya faru. Cikin ɗaki suka shige, hakan ya sa zuciyar Abdul bai bashi ba. Suna shiga ya ƙwala mata kira, "Amina, zo nan." Tare suka fito, Suhaima ta durƙusa ta gaida shi. Sannan ya dubi Aminan ya ce, "Je ki gyara mini ɗaki." Ta fahimci dalilinsa na saka ta aiki, hakan ya sa ta shige kawai. Suhaima ta zauna a falon, ta janyo game ta fara yi. "Ya karatun naku?" Ta ɗan saci kallonsa, sannan ta ce, "Alhamdulillah." Ya gyaɗa kai, dukkansu suka yi shiru, ya ci gaba da latsa waya. Sautin wurin rawar su Sali da ya ji a wayar Suhaima ya sa ya ɗago da sauri. Ita ma shi ta ɗago tana kallo. Idanun Suhaima suna ɗauke da wasu sinadarai masu tsananin kashe zuciya. Farare ne kuma dara-dara masu cike da ruwa. Sirrikan da ke cikin idanunta namiji ne kaɗai zai iya bayar da labari. Ko mata 'yan uwanta ba su jurewa kallon cikin idonta. Masifa ya so ya yi mata, sai kuma ya shanye yana jin gaba ɗaya kasala ta rufe shi. Ita ma da ta fahimci a zafafe yake sai ta yi saurin wucewa. Sai dai tuni bidiyos ɗin ya yi trending, sai dai babu abin da za ta yi da ya wuce ta sauka a TikTok ɗin. Abdul ya tashi ya bi bayan Amina ta gama gyaran gadon ta zauna ta yi tagumi. Tausayinta ya tsirga masa, ya riƙe hannunta a karo na farko, sannan ya durƙusa yana kallonta. "Babu kyau tagumi." Ta sunkuyar da kai, ya saka hannu ya ɗago kanta. "Kuka kike son yi? Me yasa? Ina ɓata miki rai ko? Ki yi haƙuri." Mamaki yasa ta ɗago tana kallonsa. Bata taɓa zaton irin kalaman nan daga bakinsa ba. A zuciyarta ta ce, ashe ya iya lallashi. Ya tafi ya ɗauko mata sabuwar waya da har layi ya siya ya saka mata ya miƙo mata. "Gashi ki samu abin taya hira." Ta karɓa ta durƙusa ta yi masa godiya. Da sauri ta kunna wayar, sai dai ko kaɗan ba ta ƙaunar TikTok. Ta tsani duk wani dalilin da zai sa ta haɗa hanya da TikTok. Don haka WhatsApp kaɗai ta saka ta dawo kusa da Suhaima suka yi ta murna. Abdul yana ganin yadda kiran Sale da Zee yake rige-rige a wayarsa, amma sai ya yi kamar bai gani ba. Ya kula so suke yi su yi wasa da hankalinsa. Sai kowacce ta je ta gama sheƙe aya da namiji sai ta zo tana neman sa. Text Sale ta yi masa, "Ko ka fito yanzu ko kuma in shiga har cikin gidanka wallahi."
Amsa ya maida mata, "Da baki sake irin kuskuren nan ba." Ta yi dariyar cin nasara, ko babu komai ai ya kula ta. "Zan zo, sai dai ka kashe ni." Bai bata amsa ba, ya miƙe yana cewa, "Ke Sayama, mu je in ajiye ki a gida." Sayama ta maraice, sai dai ko kallonta bai yi ba, ya fara tafiya. Dole ta dubi Anta Amina ta ce, "Zan sake dawowa." Amina dai tashi ta yi ta shiga kicin. Suna tafe babu mai cewa ɗan uwansa uffan. A lokacin Sale ta kirawo shi a waya, ya manta wayarsa haɗe take da motar. Yana jin sauti, yana ɗauka, muryarta ta cika ko'ina. "Wallahi idan baka zo ba, zan biyo ka gidanka. Yaushe ka fara tsoron Aminan da har zaka ji shakkar isowa ta gidanka?" Sayama ta ɗago ta dube shi da idanunta da suka rine saboda ɓacin rai. Ya kawar da kansa tare da saurin katse kiran. Sale ta gama fusata shi, zai kuma yi maganinta. Sayama dai ta takure kamar mai jin sanyi. Yana yin fakin ta fara ƙoƙarin ficewa. Jikinta yana kyarma, ya yi saurin janyo hijabinta ta koma ta zauna. Ya kamo bakinta wanda ya saita shi daidai da fuskarsa. Ƙiris bakinsu ya rage ya haɗe wuri ɗaya. Sayama ta rintsa idanu tana jiran mai afkuwa ta afku. Jikinta babu inda baya kyarma. Kafe ta yayi da idanunsa yana duban yadda ta firgice. A hankali yayi magana, "Wallahi idan na ji wata magana sai na gutsura wannan baki." Ya sake ta, Sayama ta saki ajiyar zuciya wanda ya sauko da hawaye masu ɗumi. Ta fice da sauri ba tare da ta ce uffam ba. A guje ya figi motar sai gidan Sali. A yadda ya shigo gidan ita ta san akwai matsala, don haka ta zauna haihuwar uwarta da ubanta. Yana shigowa ya ci karo da ƙirjinta. Gabansa ya buga da ƙarfi. Gaba ɗaya jikinsa ya yi laƙwas. Sali ta daban ce ko a cikin matan. Ta yafici jikinsa har kyarma yake yi. Ya dai daure ya ƙaraso. Wani irin salo take yi masa wanda bai san lokacin da ta koye shi ba. A lokacin zai ta sako kai, ganin su gaba ɗaya tsirara ya ɗaga mata hankali. Abubuwan da yake yi wa Sali kamar ma bai taɓa yi mata irinsu ba. Kishi ya rufe mata ido, ya sa ta zaro waya ta dinga ɗaukar su bidiyo. Sosai ta ɗauke su har na tsawon mintuna 10, sannan ta fice daga gidan gaba ɗaya. Bayan Abdul ya bar gidan, kai tsaye gidansu ya nufa, ya kwanta a doguwar kujera. Umma ta dube shi cike da mamaki. "Kai, me zan gani haka? Ina matarka? Za ka zo mini gida ka kwanta?" A lokacin Sayama ta fito daga ɓangaren su za ta shiga wurin Umma Mairo. Idanu suka haɗa, ta yi saurin kau da kai. "Yanzu Umma, ba zan iya zuwa nan in kwanta ba?" Umma ta hayayyako masa ta ce, "Eh, tashi ka bar mini gida. Ba na son zancen banza." Dole ya tashi ya koma gida. Amina ya samu tana ta juye-juye. Da sauri ya tallafo ta yana tambayar ta ko lafiya. Bata iya bashi amsa ba, don haka ya ɗauke ta ya wuce da ita mota. Kai tsaye sai asibiti ya nufa da ita. Jikinsa yana kirma. Bayan binciken likitoci suka tabbatar masa da jininta ya hau sosai, idan ba a kiyaye ba ana iya rasa ta gaba ɗaya. Idan hankalin Abdul ya yi dubu, to ya tashi. Ya zargi kansa da son kashe Amina. Har suka dawo gida bai rabu da ita ba. Shi ya dinga bata magunguna, ya ji tausayinta sosai. A karo na farko ya kwanta a ɗakinta, ya kuma kwanta da ita a matsayin mata. Sai dai zuciyarsa tana wurin Sali. Ya saba tana yi masa wasanni kala-kala, sannan ta ƙware wajen kwanciya. Amina ta dinga jin kunya, hawaye ya ƙi tsayawa daga idanunta. Tausayin kanta take yi, yau mijinta ya kwanta da ita ba a matsayin budurwa ba. Ta sake yi wa Sale Allah ya isa. Abdul bai nuna mata komai ba, sai ma kulawa da yake bata. Saƙo ne ya shigo wayarsa, yana ɗauka daga sabuwar lamba. Da sauri ya buɗe, bidiyo ɗinsa ne da Sali suna tsirara, jikinsa babu inda baya rawa. Amina ta dube shi sannan ta leƙa wayar. Zuciyarta ta buga da ƙarfi, ta ruɗe, ta gigice. "Mun shiga uku." Firgigit yayi yana dubanta. Amina ta zube ta zauna a ƙasa, jikinta yana kyarma. Tunanin Abdul asirinsa ya gama tonuwa, sai ya ji muryar Amina cikin rawa tana cewa, "Mun shiga uku, kai ma an yi maka hakan, waye yake bibiyar mu?" Abdul ya miƙe kawai ya fice, ya san duk duniya Zee ce kaɗai za ta iya aikata masa haka. "Hello Zee, kina ina? Me ya faru? Ki gaya min kina ina ne? Zan ɓata miki rai wallahi. Ni za ki tozarta?" Ta kwashe da dariya, ta gaya masa hotel ɗin da take. A fusace ya ƙarasa hotel ɗin. "Ba ni wayarki. Ko na baka waya? Wallahi akwai su a wurare mabambanta. Ni zaka dinga wulaƙantawa? Idan kana son bidiyo ɗin nan kada ya fito, ya zama dole ka aure ni."
Ya girgiza kai. "Baki isa ba wallahi, babu wanda ya isa ya saka ni in yi abu dole. Barazanarki ba ta iya yi mini komai ba." Ya juya zai fita, ta jawo shi. Yadda take kissing ɗinsa ya sa dole ya bayar da kai. A ranar Zee ta yi amfani da damarta ta hana Abdul zuwa ko'ina. Daga ciki har da Amina da ta kwana kuka. Har gari ya waye Zee ta hana Abdul komawa gida. Wannan lamari ya tayar da ciwon Amina sosai, tun tana iya numfashi har numfashin ya gagara. Sai bayan la'asar ta amince suka rabu. A lokacin ta samu wata ƙawarsu ta kawo musu ziyara. Samha ƙawarsu ce wacce ta fito daga masarautar Sarki Sadiku. Zee ta miƙa mata hannu suka tafa. Sannan duk suka zauna suna gaisawa. "Wai ke ma Zee, irin rayuwar da kuke yi kenan? Daga zuwa karatu, gaskiya ban ji daɗin ganin ku a haka ba. Kamar ba 'ya'yan musulmai ba, ina kuka baro musuluncin? Sale har da su shaye-shaye, ɗazu da ƙawaye na tadda suna shan sigari da sauran abubuwa, haba." Sale ta yi dariya ta ce, "Ke kuwa Ustaziya Samha, me ya kawo ki nan ne? Ni fa kin san bana son wa'azi." Samha ta yi shiru a lokacin da Zee ta ƙarasa ta zauna tana 'yar dariya. "Samha, ya mutanen gidan?" Ta jinjina kai. "Kowa lafiya. Ku bani darduma in yi sallah." Suka miƙa mata. Ta shiga ta yi alwala ta yi sallah. Sannan ta dube su ta ce, "Idan rawar kai da iskanci kuke ji, wallahi ba ku kama ƙafar Sadiya da Samuel ba. Tunda nake jin labarin iskanci, ban taɓa ganin irin na Sadiya ba. Domin ita Allah ya bata damar da ba kowa ya baiwa ba. Ta saka ƙafafu ta yi fatali da su. Yanzu idan kuka ga makomarta sai kun yi kuka. Idan rawan kai ne da isa da izza da kuɗi da mulki, babu wanda zai ambace ku wallahi. Idan kuwa iya soyayya ne, ba ku isa ku kama ƙafar Salma ba. Sai dai ita nata karuwancin a cikin ɗakin mijinta ta aikata shi." Duk suka zuba mata idanu, wacece kuma Sadiya? Wani irin iskanci ta yi haka? Sama ta girgiza kai, "Babu amfanin gaya muku." Sale ta marairaice, "Don Allah ina son sanin labarin nan. Wai ma wani Salim?" Ta yi murmushi ta ci gaba da jar carbinta sannan ta ce, "Ina nufin Prince Salim, ɗa a gun mai martaba." Duk suka juyo suna cewa, "To me zai haɗa shi da 'yar iska? Don Allah gaya mana labarin." Sama ta shafa addu'a sannan ta juyo sosai ta fara ba su labari mai cike da darasin rayuwa. Sarƙaƙƙen labarin da ya danna kowane labari. Labari mai ban al'ajabi. Yanayin garin akwai tarin zafi da kuma cunkoson jama'a. A ƙa'ida kowace sallah idan ta zo, sai ɗan sarki ya zo karkarar ya gabatar da hawa a matsayinsa na sarkin matasan ƙauyen, wanda a duniyarsa babu abin da ya tsana kamar sarauta. Mahaifiyarsa da matarsa kuwa ji suke yi tamkar za su cire mahaifinsa a matsayin sarki su naɗa shi. A wannan karon ma ba don son ransa zai je ya gabatar da hawa ba, sai don yadda kakarsa ta fasa kuka a gaban mai martaba. Tana cewa ko a gadon asibiti Yarima Salim yake, sai an sallamo shi ya taho ya yi hawa. Ta ƙara da cewa ta gayyato tsoffin ƙawayenta daga ƙauyuka akan lalle su zo su kalli hawa. Tana son wannan hawan ya bambanta da kowanne da ya saba yi. Yarima Salim ya kasance mai tsananin biyayya, musamman a gurin mahaifinsa, don haka ya amsa akan zai yi. Bayan ya dawo ɓangarensa, kowa ji ya yi tamkar an watsa masa ruwan zafi. Duk abin da zai haɗa shi da 'yan ƙauyen nan baya ƙaunarsa ko kaɗan. Ga ɓacin ran Sadiya da ta tare shi da irin tata masifar. Ita a kashe ita a rufe, Salim soyayya yake yi da wata baturiya da ke yawaita kawo ziyara masarautar. Bai kula ta ba don bai da lokacin irin wannan shirmen. Idan da sabo ya kamata a ce ya saba da halin Sadiya. Ya ɗauki filonsa ya fice kawai. Ta yi sauri ta biyo bayansa da irin tata salon tsiwar. A fusace ya juyo ya dube ta, irin duban da ya firgita ta ya kuma tilasta mata haɗiye maganganun da suka taho zuwa bisa harshenta. Bai yi magana ba domin wahala maganar take yi masa, amma ya zaro yatsunsa ya dunƙule, sauran ya rage ɗaya yana nuna ta alamun gargaɗi. A nan tsaye ya bar ta ya shige ɗakinsa ya rufe ƙofar. Ƙurawa ɗakin idanu ta yi yana nazarin ta yadda zai fara shiri.